Rigima ta zo ƙarshe, a yau ne za a zauna zaman sulhu tsakanin jarumi Adam A. Zango da Ali Nuhu.
Kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Mun samu labarin cewa ƙungiyar MOPPAN, wato Motion Pictures Professionals Association of Nigeria, sun shirya zaman sasanta rigimar da ta ci ta cinyewa tsakanin jaruman nan guda biyu, wato Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango.
Kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Wannan zama na sulhu da za a yi shi ne yau a jihar Kano, kashin jagorancin Sani Ma'az Jos, don ganin an ɗinke dukkanin wata baraka da ta kunno kai cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar yadda kuka sani dai, wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi biyu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda ita ce babbar ƙungiya ta ƙasa. Bayan ita kuma akwai ƙungiyar Filmmakers. Dama dai jama'a da yawa suna ta kiraye-kiraye ga wayannan ƙungiyoyi kan su shigo wayannan rigingimu da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. To tabbas za a iya cewa dai rigima ta zo ƙarshe, domin kuwa muddin aka samu zaman wannan sulhu, to babu tabbas za a sulhunta tsakani, ba ma sai an je ga kotu ba.
Kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Dama dai jama'a da yawa suna ta cewa idan har aka je kotu a wannan magana, to babu shakka an zubar da kima da mutunci na wannan masana'anta ta Kannywood, kuma waɗannan jarumai guda biyu su ya kamata a ce sun ga wasu yara za su yi wannan abu su hana su, sai kuma gashi ta kasance a kansu. Wannan abun kunya dai ba iya Kano zai tsaya ba, kuma ba ma Najeriya ba, zai zaga yankin duniya ne inda suka shafi Hausawa. To mu dai fatanmu idan an zauna wannan sulhu, Allah ka sa a samu daidaito a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu.